Wanda yake so Allah ya mashi arziki, arziki na gani na faɗa, arzikin da zai duk duniya za a dinga labarin shi, arzikin da zai zamana ya gagari duk wani mutum da yake jin labarin shi mai arziki, arzikin da zai zamana Allah ya baya rufin asiri da sutura, ya fi ƙarfin abin da zai ci da zai sha. Kuma wannan sirri ne na lukudi, sirri ne wanda ya zamana na aje kuɗi. To insha Allahu yadda ake yi, ana samun sabulu mai yawa. Idan mutum ya samu wannan sabulu mai yawa, ana samun turaren Nuru Muhammad. Idan mutum ya samu turaren Nuru Muhammad, zai samu turaren original ɗin 'yan Misira, sai ya daka ƙaran kargo, ai kaucin kargon nan insha Allah sai ya zuba a ciki. Idan ya zuba a ciki zai daka shi dakan laushi. Idan ya daka shi dakan laushin nan, to insha Allah ana rubuta suratu Yusufa wake wake kafa 11. Idan mutum ya rubuta kafa 11 nan wake wake, to shikenan. Sannan mutum zai zo zai rubuta Yusuf ayyuhan Siddiqu, Yusuf ayyuhan Siddiqu kafa 11. Zai zo ya rubuta Yusuf an haza kafa 11. Zai rubuta wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada, suratu Yusuf alaihi salam. To ni ma mutum zai rubuta shi ma kafa iya alaihi salam ɗin nan kawai shine kenan mutum zai rubuta. To shi ma zai rubuta shi kafa 11. To bayan mutum ya rubuta zai wanke. Idan ya wanke, to in mutum yana so ya arzikin da shi ma bai san adadin shi ba, arzikin da zai mallaki gidaje, ya mallaki gonaki, ya mallaki shanu, Allah ya bashi arziki madawwami, to zai samo bushiya ya ƙone. Idan ya samo bushiya ya ƙone ɗin nan, zai samo karan dafi. Idan ya samo karan dafi, zai samo citta mai koko. Idan ya samo citta mai koko, zai samo kan Musa, zai samo kan jangwala gwadi. Idan ya samo su zai haɗa ya ƙone. In ya ƙone su zai zo ya haɗa da wannan kaucin ƙaran kargon, sai ya samu sabulun salo mai kyau ya haɗa ya wanke da rubutun na rubutun zai kasa kaso biyu, kaso ɗaya zai sha, kaso ɗaya zai haɗa da sabulun, kaso kuma ɗaya zai samu farar kaza fara tas sai ya dafa da shi sai ya ci. Idan kuma ba zai ci ba ma dai yana iya zubawa ya haɗa sabulun da gaba ɗaya wannan. To insha Allahu za a dinga wanka da sabulun. To amma idan mutum ya wanka da sabulun, ya tabbatar bayin da yake wanka shi kaɗai ne. Wata lokaci sau da dama idan mutum ya wanka da sabulun ya fita, bayan ya dawo kuma daga baya in ya buɗe zai ga an zuba kuɗi, an baza kuɗi a cikin wannan bayin, kuɗi mai masu yawan gaske, kuɗi na ban mamaki insha Allahu. Haka sau da dama duk abin da mutum ya ƙaddara zai siya insha Allahu, in dai ya ƙudurta abin Allah da sai Allah ya kawo wata hanya wadda zai sai wannan abun. Kuma hanya ce wata in mutum yana wanka da sabulun nan, in ɗan kasuwa ne zai samu kasuwa sosai, in ɗan siyasa ne zai samu jama'a na fitar hankali, in ma'aikacin gwamnati ne Allah zai sa mashi ilhama cikin ayyukan shi, in ɗan zinare ne zai samu zinaren da bai taɓa samu ba. Haka in ɗan haƙan berus ne ko ƙwaranda ko wani abu, ko kuma wanda yake harkar property ta sai da gidaje, to insha Allah zai sayar duk abin da ya ɗaga in Allah da ko kashi ya ɗauka in Allah da sai ya sayar da wannan abu insha Allah. Sirri ne mujarrabi, sirri ne mai kyau. Shi sabulun ana wanka da shi. Idan aka yi wanka da shi, wanda yake so Allah ya dawo da arzikin shi, duk wanda ya jefe shi Allah ya mayar da jifan kanshi. Kafin ka shiga wanka sai ka iba ka yafa akan sumarka, ka dan shafa, sai ka bar shi tsawon minti 5, sai ka shiga wanka ka wanke. To in Allah da yadda baka san adadin gashin da yake kanka ban Allah da ba za ka san adadin yawan arzikin da Allah ya maka da kadarorin da za ka mallaka ba insha Allah. Wannan sirrin sirri ne mujarrabi, kuma da Allah yan uwa a daure a jarraba sirri na sabulu, domin sirri ne wanda yake yana da tasirin gaske matuƙa yanzu. Da Allah wannan sirri kuma a jarraba shi don a fito a ba mu labari, musamman ga wanda suke cewa ba su taɓa tasirifi ya tashi ba. Da Allah ga tasirifin kaucin kargo a gwada ko yanzu nan insha Allah. Dan neman ƙarin bayani ana iya kiran mu a 08130010609. Mai magana Alaramma, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.